Ya yi kuskure, ya yi dai a ake rashin sani. Ai ba duk abin da mutum ya aka rashin sani zaka ce ya yi bid'a ba. Ko da aiki bid'a ne sai mutum ya bisa ga rashin sani, bai zama bid'a ba. Ka ko da abu shirka ne sai mutum ya aka rashin sani, ya zama mushriki, ya zama mai jahilci, ya aikata jahilci. Domin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya tsallake ruwa da banu Isra'ilawa suka fita wani gari suka ga ana bauta gumaka, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, san wani abun wani bauta mu wani ga bauta masa kamar yadda wannan mutanen kauyen suke da gunkin su. Qala innakum qaumun, sai ce ku jahilai ne, bai ce musu ku kafirai ne. Kaga aikin da suka nema su yi shirka ne ko imani ne? Shirka. Amma bai ce musu su yi shirka ba saboda jahilai ne. Sai ce innakum qaumun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'malun. An gane ko? Qala ghayra allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin. Duk ya fadakar da su akai. Haka kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita za a je gazwatu Hunain, hadisin Waqidul Laythi, Abu Waqidul Laythi kenan. Sai sababbin musulunta a fatahu Makka sai suka ga waɗansu daga cikin kafirai suna canfa wata itaciya, wai suna kiranta zata anwa, wanda kowa je za ta yi makaminsa yana itikadin zai ci nasara idan an fita yaki. Sai su ma nan sababbin musulunta din cikin abin nan su suke cewa annabi ija Allah na zata anwaqin kamar lahum zata anwaq, mu ma samu mana wata bishiya mu rinka za ta yi makaman mu yadda kafirai suke, mu ma mu rinka yi. Sai annabi ya ce inna as-sunan laqad qultum wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi kama qala qawmu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qawmun tajhalun. Yace kun mu tafarkin wadanda suke kafin ku, abin da kuka faɗa shine kwatankwacin abin da Yahudawa suka faɗa banu Isra'ilawa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kaga na annabi bai ce waɗannan su yi shirka ba, tare da cewa wannan abin da suka nema su yi shirka ne, amma saboda jahilci ko rashin sani. Da haka idan mutum yana wani aiki ne ya saba ma sunna, ɗayan biyu ne, ko ya zanto yana yi yana sanin cewa ya saba ma sunna, kaga zama dan bid'a kenan, tattaccen dan bid'a, ko ya zanto yana yi bisa ga jahilci bai sani ba, to wannan ba za ka ce masa dan bid'a. Aikin da yake yi da bid'a ne, amma shi bai zama dan bid'a ba. Yanzu ya gina ne kan bisa rashin sani, to sai ka fadakar da shi, shine aikin da ke gare ka. Fadakar da shi kuma ta hanyar da ta dace. Har kullum fadakarwa so kace a karɓa ba so kace a yi watsi da ita ba, to sai mutum ya faɗe ta ta hanyar da ta dace. Dan kai ribar ka shine a karɓa din, abota ta mu Allah a bi sunnar annabi, ba shine riban ka ba. Ba so kake baka faɗa ka bore kuma ko a bi ko kar a bi, wannan kare zanto shine manufar ka. Mutum yana wa'azi zanto shine manufar ka, ba ya da manufa kenan. Ya zanto kai ribar ka shine jarunta, zaka faɗi laifi jama'a su yi kabbara, to sai mai kuma ribar ka faɗa a gyara. To wannan shine abin da ake buƙata. Annabi damuwa ke in yi wa'azi ba karɓa ba, da haka sai ba kowace irin hikima har Allah ke hakurkurtar da shi, la'allaka baka wannan nafsuka Allah ya kunu mu'mini in nasha'u nazzal alaihim min as-sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum la tad'in fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadisi asafa. Da haka in kaga dan uwanka yana cikin kuskure, hanya mafi kyau zaka bi, ya zaka yi ka jawo shi har ya fahimta, ta hanyar ziyara, ta hanyar laluma, ta hanyar menene, saboda ka dace da ladan da ake samu na in mutum ya karɓi shirya daga hannunka. Allah fahimtar da mu. Na'am.
Tambaya na akan shi ne, shi wannan shaƙa da ake yi.
Eh. Amma idan sai kaza, wato ba wai tashi na farkawa in juya a ɓangaren na da akwai farkawa da zan yi kawai dan in juya, wannan hannun ya gaji in juya akan wannan wanda wannan. Domin la istiqal yana nufin ka tashi daga barcin zaka shiga wani abu. Kawai mutum ya farka daga barci yana buƙatar shiga ban ɗaki, ya ta farka daga barci yana buƙatar kiyamul layli, ya farka daga barci yana buƙatar zikiri ko karatun Qur'ani. To kaga wannan duk wannan farkawa da zaka yi ko sau nawa ka farka sai kai wannan. Ina fatan ka fahimta. Yawwa. Sai dai in yana da wata larura na cewa shi mai hannu ɗaya ne, a wata kar hannu biyu gare shi ga yadda annabi yadda hadisin ya nasanta mana. Fa masa bi sabbahataini aw ja'ala sabbahataini fi uznayhi sallallahu alaihi wasallam wa masaha bi ibhamaihi zahirahuma, kamar yadda nassan hadisi ya nuna shi ya kamata mutum yi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ana ga ta yi mana bayanin cewa wajen wanke kafa akan kai ne zuwa idon sau.
Eh.
Akwai wasu wanda suke kaiwa har ƙwabri. Sai su ce akwai ƙarin lada bisa ga bayanin wani hadisi.
Ko nasaro babu.
Wanke gaba ana yi na zuwa idan sawu, duk wanda ya kai ƙwauri ba wani karin lada. Za mu zo mu yi bayanin hadisin da ke nuna wa zai zo a darasin gobe, hadisin da ke nuna cewa a kai shi har abin nan. Magana Abu Hurairah cewa yana cewa rabin kauri idan ya zo wanke hannu ya kai har dantse, ba wani karin lada ko na kwabo. Wannan Imam Malik ibn Anas da kansa kai ce duk wanda ya wuce ya ƙetare haji ya tsaya inda annabi ya tsaya.
Salamu alaikum. Malam, kan wanki kafa sau uku, don mutum ya zuba ruwa haka ya wanke ma.
Na ban gane.
Kamar ruwa buta haka, sai ɗaga buta ɗaya biyu yana wankewa.
Eh. Eh, to ai abin da kai ba fararawa za ka yi har kafin da ba. Idan ka zuba sai ka tsaya ka murza hannunka har ka game wurin ɗaya kenan, ka sake zuba ka wanke har ka gama wajen biyu kenan in ka gama haka. Amma in kai ta zubawa ɗaya har ka wanke ya zama wanki ɗaya kenan kai, shi ma ya halatta. Amma dai ka san cewa wanki ɗaya kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da haka in akwai karin lada akan wanda ake ba masu wanki biyu da masu wanki uku, kai dai ba za ka same shi ba sai da baka guda ɗayan na kake. Ka fahimta da kyau?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. O da ka yi tambaya bari kuma wurin su waɗanda ba su yi ba. Na can da baya.
Ko yake ba kan wannan abin da aka yi magana ba ne ba.
To ba ta sai an jima in dai ba kanta ba ne. In dai ba kan alwala ba ne.
Ba sai yanzu za a yi magana ba, na son yi faɗe ne ko da nan gaba za a abin.
To.
Malam, shawara bayani kan yi game da ko da za a samu wani lokaci ko ba yanzu ba. A dai yi magana inda za ta zama ta yi amfani game da maganan uniform na yan agajin nan.
Eh. Eh.
Gaskiya ina ganin kamar akwai ɗan gyara don gaskiya wurin ana ganin ayyukan sa suna sanya gani. Muna ganin akwai halin da za a yi akwai gyara kuma na wasu zuwa yanzu haka ɗin to shi kenan za a iya biya inda ya yake kan.
Wannan gaskiya ne. Idan ba manta ba na taɓa yin wannan maganar Amina, ko mun taɓa yin ta da waɗansu ma cikin jamhuriyar Nijar, mun taɓa yin ta da waɗansu yan wurare da dama, waɗansu duk suna gyara. Gaskiya kayan uniform na agaji, wai ba ta zama misali don cewa dan mutum ya ce ai zanzaro dole sai mun yi, ina dalili? Mutum ya yi zanzaro kuma duk kaya su masa shi ya kasance har al'aurar suna fita ko surar jikin suna fita, bai dace ba gaskiya. Mafi kyau kowa ya ɗinka kaftan mana, wanda ba dole sai ya zanzaro ba, kaftan zuwa nan wurin duk ba za ka yi aikin agaji da ita ba. To idan aka ɗinka doguwar kaftan zuwa gwiwa shikenan magana ta mutum a suturce ba bukatan wani zanzaro. Haram kuma a je a yi ta makalawa a nan gurin, kaga wannan ba komai a kai. Amma zuwa sa a tsuke kuma duk al'aura ta bayyana, wannan bai dace ba. A kuma irin ramsin da ake bayarwa waɗansu daga cikin agaji a sa mutum wani gashin kaza akan hularsa, wannan duk bai dace ba, abin dariya ne wannan. Aka wajen turawa sun yi kowane rawa bai kamata ne mu ɗauki kayan agajin yadda suka dace. Wannan kamar yadda ka faɗa dai, insha Allah wani abu ne da nake ganin malamai za su faɗakar a hankali, ba na abu ne da za ka iya abu nan. Amma na tabbatar kamar yadda na faɗa, ni na ga Amina waɗansu yan agaji da dama sun canja a waɗansu jihohi da waɗansu ƙananan hukumomi, yan agaji da dama za ga sun canja wannan tsarin. Duk da cewa kila ya kamata a ce ƙungiyar agaji din ta ƙasa baki ɗaya ce ta yi wannan gaba ɗaya dan abin ya zama doka, to wannan shi ya fi dacewa.
Malam, to kamar sarawa fa duk ma zai ya rauni akan sara ni ya tausayin wurin kiwo. Zai yi a yi sallama mutum mai wasu a sara ɗin ake yi.
A sallama ita ce gaisuwa.
Ina ga wani sukan sara ne haka.
Ita wannan kuma a hankali za a gyara. Kar kai zafi ka ce sai an gyara yau. Mataki na farko a fahimce ka, idan aka fahimce ka za a gyara.
Ba samu wuce ne saboda mu yi ya rauni ne.
To, shi kenan. Bari mu koma cikin alwala, ci gaba ustazu.
Malam, muna da matsala.
A'a, sai dai cikin alwala.
Eh, akwai magana da wala.
To ci gaba.
Malam, wani lokaci mutum ya kan ji ciwo haka a hannu ko dai targaɗe ko kariya wanda wannan hannun ba za ta iya shafa ɗaya hannun ba idan ya zo alwala.
Eh. Haka. Eh.
To idan ya samu kansa inda ba zai samu wanda zai wanke masa wannan hannun da lafiyan ba, ya zai?
Eh. Kamar yaya zai? Idan zai iya buɗe famfo ko ne ya zuba ruwa a kai, ai ba ka kai sai ya durza shi ba. In ya zuba ruwa a kai yayi.
Malam, kamar ya je buta ne fa.
Yi sai ya kwarara. Shikenan.
Manufa misali Allah ya kiyaye na ciwo a wannan hannun. Da ya ciwo a wannan hannun sai zama to wannan hannun ba zai
In kana da jaran Hausa ba sai Kano ka ce wani ya ji ciwo a hannunsa na kaza, ba shi kenan ba.
wani ya ji ciwo a hannunsa na dama misali, sai zama to hannun daman nan ma buta ma ba zai iya ɗaukar sa ba, balle har ya zuba ruwan da zai shafi ya zuba ruwa akan hannunsa na hagu.
Yau.
To shin nake tambaya ya mutum zai irin wannan hali?
Sai je famfo.
Sai dai ban
Ai ya buɗe famfo sai ya zuba masa, ba shi kenan ba. Ya nemo wanda zai zuba masa.
Ya nemi wanda zai zuba masa. Wato abin da yasa ban ba da muhimmanci ga irin wannan tambayar ba, sai ku faɗa abu bai riga ya faru ba. Irin tambayar da malamai ke kira RITU na kenan. Idan kaza ya faru yaya zan yi? To shine su malaman sai su ce ka bari in kaza din ya faru ka zo ka tambaye na faɗa ma yadda zaka yi. Amma yanzu bai riga ya faru ba. Na wa alaikum salam.
Malam, kamar yadda wannan hadisi ya tabbata mana yadda annabi yake alwala.
Eh,
To shin alwalan nan za a yi ko a tsugune ko da a tsaye ne kuma zai
duk a yadda kai alwala, ko a tsaye ko a tsugune ko a zaune, duk ta yi. Abin da ake buƙata wanke wannan gabbai na wankewa, shafar na shafa gurgudun yadda annabi yi. Amma ba akwai cewa sai ka durkusa ba, ba akwai cewa sai ka yi kaza ba. Na wa alaikum.
Malam, tambaya ne amma game da sallar.
Eh, yana magana kan darasin isra'a. Akwai hadisi da tabbatar da shi.
Akwai mutum zai iya yi idan limamin da yake bi sallah baya yi?
Akwai dai hadisi da ya tabbatar da shi. Mu bari wannan kuma ma an sa nan gaba. Ya haƙuri. Yanzu mu koma cikin alwala. Ba na son ku riƙa cire mu daga lokacin da muka yi magana. Ku lura, ku dakata ka ji ustazu. Ya haƙuri, ya haƙuri ka ji, ya haƙuri mana, ya haƙuri, sauƙi hannunka. Yawa. Ka gane? A ko bambance tsakanin karatu irin wanda yake na littafi da kuma wa'azi. Ka galibi mai wa'azi ƙofa ce a buɗe, kowane zama ba za ka iya shigowa. Karatu irin wanda yake na littafi galibi idan tambayoyi za su zo sai su zo a cikin abin da aka karanta, sai ga abin da malami ya manta na sharhi bai faɗa ba, sai tambaya ta fito da shi, sai ƙara fito da shi fili, sai darasin ya zamanto cikakke. Da darasin da tambayar sai ya zanto duk ya riga ya zama kasa cikakke wanda an samu wadatuwa. Amma da zarar mutum ya magana kan alwala sai aka shiga wani magana kan sallah, wani ya zo ya magana kan guru da laya, wani kuma ya shiga maganar siyasa, mu shiga zaɓe ko kar mu shiga, sai a cire daga abin da aka yi magana a shiga wani abu daban, sai ya kasance sakamakon ƙarshe ga wanda ya halarci darasin an tashi akan ya halarta a yi zaɓe ko bai halarta a yi zaɓe ba, ya halarta a jefa kuri'a ko ba. Mu ko mun karanta hadisi suna magana akan alwala, duk da cewa wannan yana da fa'ida, amma mawdu'insa daban, wurinsa daban, lokacinsa kuma daban. To kuma sai a magana kowanne akan lokacinsa. Ina fatan kun fahimta. Da haka dai haɗin kan da nake so in samu daga ɓangaren ku shine tambayoyin su rinka tsayawa akan abin da muka yi magana akai. Yanzu misali mun ɗauki alwala, mun karanta waɗansu hadisai, to sai mu yi tambaya akan abin da ya shafi alwalar da waɗannan hadisan da abin ya shafa. Wata rana mun zo mun yi magana akan almasu alal khuffaini, sai tambaya ce ta shafan nan, sai a ta fito da ababen fili wanda kai ka taimaka kanka, ka taimaka malamin, ka taimaka dukkan wanda ya halarta. Tambayar da kai mai amfani sai ga kowa ma na da buƙatar ta, ka ayi lalle wannan tambayar ta dace, ni ma ko ban san ansa ta ba, da an faɗa kowa ya fa'idanta. Amma in muka cire muka shiga waɗansu ababai daban wanda ba su aka yi magana kan darasi ba, sai ga darasin ya canza salo kuma. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Akwai wani ruwa ne wanda ake amfani da shi don kurkure baki, ana kiransa mouthwash. Shin wannan zai iya zama a madadin tuwaki?
A zai yi ba. Dukkan wani ruwa da ke ɗauke da kowane irin sinadari na tsaftace baki, shi kaɗai ruwan ka sashi a baki a matsayin wai ka ba sai ka daddurza hakorinka ba wancan da ba zai yi ba. In dai asuwaki ne dole sai ka sa hannunka, sai ka kar ka manta asuwakin kuma ba dole ba ne fa, musahabi ne kamar yadda ma gabatar. Yawa. Wa alaikum salam.
Malamin tambaya ta nan game da shafar kai da kace za a yi. Idan za a yi shafar kunne ba sai an saba ruwa ba.
Haka
Amma ana iya barin su wani ƴan yatsun da ya saba shafar kunnen ne ba sai an shafa a cikin
wanda ka shafi kanka da shi zai bushe ne yayin da ka gama shafar kai ko akwai sauran lema? To wannan lemar da ita zaka shafi kunnen ka kenan. Ai dama shafa aka ce ba wanki ba, balantana ka ce sai ka sake ɗebo ruwa da yawa, ba wanki ba ne, shafa ce. Ina fatan ka fahimta.
Malam, maganar shafan kunnen nan.
Eh,
Zan iya cusa yatsuna ciki kamar yadda nake nuna a cusa cusa haka.
me na faɗa ai lokacin da na faɗa ce yatsan dama ɗin nan manuniya ka sa cikin kunnen dama, kan ɗan yatsan ba duka yatsan ba, yatsan hagu manuniya ka sa cikin kunnen hagu, manyan ɗan yatsan, babban ɗan yatsan dama bayan kunnen dama, babban ɗan yatsan hagu bayan kunnen hagu, sai kamar da saka haka da ne wannan aiki ne kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar misali a wajen alwala
Idan mutum yana alwala a yayin da yake sai yake jin kamar misali ya yi ko kuma misali idan yake mutum ya baki. To zai iya la'akari da kamar misali za a cikin sallah ne da ya shigo in ya ji wannan wari ko menene.
Kwarai da gaske. Mutum yana cikin alwala ya yi rabin ta bai karasa ba, sai ya ji kamar ya yi rihi kamar bai ba, zai ɗauka cewa bai rihi ba har sai in ya ji ƙara ko ya ji wari, kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Wannan hukunci na nan gaba ɗaya ko ina. Na'am.
A shi kamar yin alwala daidai wajen fuska, idan mutum kamar yana da saje da gemu, zai iya wankewa ya zo har daidai wajen kunnen dan waɗannan saje da gemu su cika.
Haka.
Kamar idan mutum bai da shi, zai iya kawa har wajen kunnen ko kuwa?
Eh, dole ne. Fuska dama faɗinta daga kunnen dama zuwa kunnen hagu, ko da na da saje ko ba da saje, nan ne da ya faɗinta kuma duk sai ya wanke wurin. Eh. Kuma kar ku manta, saje da gemu hukuncin su ɗaya. Saje da gemu hukuncin su ɗaya. Saje shi kansa gemu ne. Domin abin da ake kira da allihiya a larabci shine duk gashin da ya fito daga ya bi ta kan kumci ya kuma zo haɓa ya sake zagayawa haka, shine mai allihiya. Da haka idan mutum yana ganin ba zai aske gemu ba, to kuma ba zai aske saje ba. Idan ka aske sajen ka gaba ɗaya ka bar gemu a nan, yanzu rabin gemu gare ka kenan, ba cikakken gemu. Kun fahimta da kyau? Dole ana barin su da cikakkun su gaba ɗaya. Da wasu kuya shi annabi da ya yi wannan a lokacin da ya faɗi wannan maganar ya yi ne ta wanke uku. Ya ce kuma in mutum ya alwala irin wannan, kaga akai za mu tsaya kenan. Dangane da hukuncin wannan sallah raka'a biyu, akan wannan za mu tsaya irin wannan alwala. Dan shi ne ce na hawa wudu'i hada. Na
Ana cikin wancan babu
a cikin wannan ban gane ba hadisin Usman dan Affan a wannan riwayar ba, a wannan riwayar ba shafar kunne, amma a wata riwayar da akwai. Ko fahimta wannan daga cikin abin da ya kamata a ce na yi bayani kai, kaga tambayar ka ta fa'idantar. Yaso da dama marwayacin hadisi zai zo kawo hadisi sai ki kawo shi gaba ɗaya, ya faɗo wani sashi bai faɗo wani sashi ba. Akwai lokacin da marwayacin hadisi ya kawo shi gaba ɗaya, amma shi malamin da ya ɗauko hadisin ya yi masa babu ya sa shi cikin littafinsa, zai faɗi abin da ya shafi yake ganin ya shafi babinsa ko wanda yake son ya gina hukunci a kai, sai ya kyare sauran hukunci hukunta, amma ba shi ke nuna babu ba. Ka fahimta da kyau? Yanzu ka kamar hadisin da ke cikin Muwatta na Imam Malik wanda waɗansu suke kafa hujja da shi cewa babu kabara a cikin sallah, saboda ga mala'ika Jibril da ya zo koyar da Annabi sallah a cikin gaba ɗaya ba a yi maganar kabaru ba. Amma sun manta kuma a cikin hadisin ba maganar karatun Fatiha ko ba maganar sallama a cikin hadisin. To sai a ce sallah haka Annabi aka koyar da shi babu sallama? Ai ba zai yiwu ba. An faɗi ne mafi mahimmancin abin da ya kamata ka sani, marwayi ya kawo mafi mahimmanci, amma ba yana nuna babu ba. Kuma da muka zo gaba sai muka kawo hadisan da suka ce akwai, to wanda suka ce akwai sai ka haɗa su da wancan, don babu yadda za a hadisi ɗaya gamsar da kai cikin matsala sai taron hadisai masu yawa. Dama aikin ka shine lokacin da za ka karanta kowace matsala ta fiqh ka tara hadisan da suke magana akan wannan matsala, ka fayyace ingantacce da wanda ba ingantacce ba. To in ka tara ingantattun gaba ɗaya sai ka gina hukunci a kai, amma ruwaya ɗaya ba za ta wadata. Na
Allah ya saka malam game da asuwaki.
eh.
A tilas ne sai da wannan sababa ko kuma wani itace ko darbajiya wanda ake asuwaki ko mutum yana iya yi da buroshi da wani
Ina jin baka na aka fara karatu. Lallai kuwa. Kullum da wuri kake zuwa, amma dai kai latti. Eh, ana yi duka. Mun faɗo wannan tun da su.
Ko da azumi?
Ko da azumi ne.
Sai sa makilin da ranar da azahar.
Mun ba komai. Abinda aka ce kar ka yi daka haɗi. Abinda aka ce kar ka yi daka haɗi. Jin ɗanɗanon abu a baki baya karya azumi sai in mutum ya haɗiye. Kun fahimta da kyau? Don idan kana azumi kana yin alwala, cikin alwalan kuma kana kurkure baki. Wajen kurkure bakin nan ruwan in yana ɗanɗano ai kana ji. Ɗanɗanon zai sa alwala azumi ya lalace. Don haka abin da ya shiga baki ai bai shiga ciki ba. Sai abin da ya wuce ciki shine ya karya azumi, amma abin da kawai a baki ya tsaya bai karya azumi ba. Yawa.
Assalamu alaikum.
Na.
Game da shafan kai, tana da wasu da kawai an yi
Eh. An yi magana. Ai mun yi magana kai, muka ce shafar kai zai gaba ɗaya ba zai shafa wani sashi na kai ba. Mun yi bayani a kai.
To daga kai shi kenan.
Masu sa sof suna kuma ka ce a shafa ruwa akan sof ɗin shafa mana alwala.
Wannan babin sa zai zo nan gaba, maganar yin shafa akan sof, akan safa ya halatta ko bai halatta ba, babin zai zo nan gaba. Amma kafin ya zo, takaitaccen magana ya halatta. Akwai hadisai dai har guda bakwai wanda suke nuna annabi ya ce a yi shafa akan safa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, magana
Ta ce guda ɗaya kuma ga ta ce na gaskiya.
Ai, wani ya jima ya Akan wanki ɗaya ɗaya biyu ko uku uku.
To daga eh.
Ya kuma zuwa ya fara ɗaya kuma zuwa biyu zuwa uku ko kuma.
A ba zai yiwu ba, ya zama talfis kenan. Idan ka ɗauki salon alwala ka wanke daidai, sai ka tafi wanke daidai har ƙarshe. Idan ka ɗauki salon wanki biyu sai ka tafi wanki biyu har ƙarshe. Idan ka ɗauki uku uku haka za ka yi. Wannan ka'ida kenan, dukkan abin da ke sunnar annabi ta nuna ana yin sa bisa ga sifofi daban-daban. Ba ka takuɗa wata sufa da wata sufa, sai dai ka ɗauki guda ɗaya ka tafi da ita haka. Ka fahimta da kyau? Kamar yadda ka san Qur'ani ya zo da riwaya daban-daban, kira'a daban-daban. In ka ɗauki kira'ar wannan zaka tafi da ita ne haka, ba za ka takuɗa wannan kira'ar da waccan ba.
Assalamu alaikum.
To ya kamata dai daga malamin nan kuma sai mu dakata. Sauran sai ku haƙuri. Gobe ma insha Allah muna nan, gobe da magariba. Insha Allah muna nan tare, saboda haka ba wani abin nan. Idan hali ya bayar kuma kila ka yafi. Wannan yadda hali ya bayar. Gobe dai tabbas muna tabbas akai ko?
Eh.
To shi kuma insha Allah ta'ala dai game ne. Ne kace ma?
Wani wata dalila ko kuma cuta wanda ba ta iya alwala. Sai ga an shiga sallah bayan minti ɗaya ko bayan rabin minti sai mutum ya fita alwala ko kuma alwala ta kare ko da ko kuma a wata. To wani ya za a yi sallar?
Idan mutum ba ya da, akwai mutumin da yake da basir wanda nau'i na basir na sa yawan tusa. To wannan yadda za ka yi dawa, ba za ka fara alwala ba sai dab da za ka fara sallah. Idan ka riga ka alwala ka shiga sallah, ko tusa ta zo kuma za ka ci gaba da sallar ka, ba wani abu. Da kai da mai salisul bauli da mai salisul mazi a wannan lokaci hukuncin ya zama ɗaya. Akwai wanda ba ya iya riƙe fitsari ne, zai ta dugowa ko da ya kama ruwa, idan da ya je ko wajen ruku'i ko tari yayi sai fitsari ya fito. Wannan ya zama larura da cuta, har kafin ya nemi magani duk lokacin da ya alwala zai shiga ibada sa kawai ya shiga haka, ko da wani abu ya fito ba zai sa ya daina sallar sa ba.
Malam, ana la'akari da abin da yake ci.
Eh?
Za a yi la'akari da irin abubuwan da yake ci.
Wanda suke mai?
Domin wato ana duba wasu abubuwa in kana ci. Za ka suna yawan
In yana ci, idan yana ci. To.
Suna yawan ɓaci. Za a yi la'akari da wannan kafin a.
Bai zama cuta ta gaba ɗaya ba kenan wannan, amma muna magana kan abin da ya zama cuta ta yau da gobe. Ai shi yasa na ce in ya zama cuta ta yau da gobe. Amma dan mutum ya ci wani abu ya bata masa ciki ya sa shi kaza, wannan ai ba za a ba shi wannan hukuncin ba. Tunda wannan wani abu ne wanda zai iya wucewa yayin da wannan abincin ya gama yawo a jikin mutum.
A ina sallah ba.
Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Sai gobe idan Allah ya kai mu. Kuma gobe an ce bayan an yi karatu.